Birnin Gayu, littafi na tara. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata da wato littafi na takwas, mun kwanta ne inda da wannan tunani bacci mai nauyi ya sace shi. Didan ce ita ce dai mutum ta farko da ta yi masa waya da asuba domin tashin shi sallah kamar yadda suka saba. Cikin muryar bacci ya ce, "Dida, ina son magana da ke in an fito daga sallar asuba." To a littafi da ya gabata da wato littafi na takwas, inda muka kwana kenan. Alhamdulillah, a halin yanzu za mu ci gaba da labarinmu a cikin littafi na tara. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Sa'adatu Waziri Gombe, yayin da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Littafi ne da ta yi masa laƙabi da Birnin Gayu. To ga mu nan dai a cikin littafin Birnin Gayu, littafi na tara. Please mu haɗu a garden mana, it is very important. To shikenan, sai mun haɗu ɗin. Murmushin jin daɗi da nasara ya yi, ajiye wayarsa. Sanye take da doguwar riganta na bacci, ta sa hijabi pink. Yana hango ta tana tahowa, iskar asuba na kaɗa ta, ta ƙanƙame jikinta da hannunta, idanunta a limshe, tana tafiya tana murmushi alamar tana jin daɗin yanayin nan. Kwantar da kai kawai yayi tare da harɗe hannu a ƙirjinsa yana kallon ta. Haka kawai ya ji ta yi mugun bashi sha'awa, ta burge shi ba kaɗan ba. Ita ma kallonsa take tana murmushi. A ransa ya ce, "Wannan murmushin naki ba zai sa na fasa niyyata na yi abin da na yi niyya ba." Ta katse mai tunani tare da cewar, "Good morning, handsome." Ya faɗaɗa murmushinsa inda ya zauna a kujeran da ke kallon nata, sannan ya matsa ya amsa mata gaisuwarta da fara'a, ya ce, "An tashi lafiya?" Ta amsa da, "Lafiya lau, alhamdulillah." "To haka ake so. Lafiya dai da asuban nan kake son gani na?" "Lafiya kalau, sai alkhairi. To ina sauraron ka." Ya kafa mata idanu sai da ta ji wani irin yanayi, ta yi saurin kau da kanta, ya ce, "Kin san yau ne na fahimci wani abu a rayuwa a zamata da ke. Ba ƙaramin kyau kike da shi ba, sai dai na kasa fahimtar wani irin kyau ne da ke, Dida. Ba na ganin abubuwan da kyawawa suke da shi, but still dai na lura da ke ɗin kin fi su kyau." Dida na ɗan kallon shi, ta shiga ruɗani akan abubuwan da zai fahimtar da ita ko ma me dai. "To Dida, ina so ki sanar da ni me sirrin. Kin gani, idan kika kafa mini waɗannan idanun nan naki, ko kuma kina hararata ko kina mini tsiya, I find you more, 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 more cute. Sai na ji kin yi bala'in burge ni, kina kyau ba kaɗan ba. Ina ji ban ƙi in zauna da ke ne ta kallon ki a haka ba. Ka gama? To shi kenan, sai an jima, idan abin da yasa kake son nema na kenan." Ta miƙe za ta tafi. Kai Sabir, ya faɗi haka a ransa. "Me kake faɗi ne? Kawai kai abin da ya kawo ka mana. Ya aka yi? Ganin Dida a gabana, ganin fuskarta da murmushinta ne ya sa ka manta da abin da ya kawo ka kenan?" Zuciyarsa fa kenan ke masa magana. But seriously, ta haɗu. She is looking fresh and sweet today. Da sauri ya bi ta ya sha gaban ta ce, "Yi haƙuri mana dan Allah, ki bani mintuna kaɗan mu yi magana." Ta har da hannu game da ɗage kai tare da cewar, "Ina jin ka." I love her attitude. Ya faɗi haka a ransa. A fili kuma ya ce, "Please, dan Allah mu je mu zauna. Ba a magana a tsaye ai." Da ƙyar ya lallaɓa ta ya shawo kanta, sannan suka koma suka zauna. Ya langabar da kai tare da kallonta irin na shagwababbun yaran nan, ya ce, "Dida, a halin yanzu na canza ko?" Ta kaɗa masa kai, "Sosai ma ka canza. Kina ganin zan iya neman auren kowace mace a halin yanzu ba tare da ta kyamaci halina ba?" "Sosai. In har zuciyanka ka canza, har zuciyanka ma ta canza, babu wanda zai kyamaci halinka, sai dai idan wani abu na daban." Ta yi masa murmushin tsokana ta ce, "Sabir, the classic and the latest guy, wace mace ce za ta ƙi ka? Babu ita." Ta yi dariyar tsokana ya ce, "Dama tsoro na kenan. Tun da kin tabbatar mini da haka, na amince. To a halin yanzu ba ni da wani ɗarɗar, ba ni da wani ɗarɗar a rayuwa ko? Kar ka ji komai. Ka ɗauki nutsuwa, ka ja dogon numfashi, kana ka rufe idanunka, ka furta soyayya ga duk wadda kake so." A take kuwa ya yi abin da ta ce, ya ja dogon numfashi tare da saukewa, sannan ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Dida, ina son ki. Har cikin raina ina son ki, har cikin zuciyata ina son ki da gaskiya. Ina son ki da aure, ina son ki a matsayin abokiyar rayuwata." Buɗe baki ta yi tare da zaro idanu tana mamakin kalamansa lokacin da ta ji su a matsayin bazata. Ya langabar da kai tare da cewa, "Don't give me that look, just say yes. Na sani ba za ki ƙi ni ba, Dida."
Take ta ɓata fuskanta tare da ɗaure fuska ta mautam kar bata taɓa dariya ba, ta ce, Sabir, ka yi kuskure, ka yi babban kuskure a rayuwarka, ka tafka babban kuskure. Idan har ka zaci wasa da dariya da nake yi da kai shine so, idan ka ɗauki hakan a matsayin so, ka yi kuskure. Babu so tsakanina da kai, babu soyayyarka a zuciyata, ban taɓa ɗaukar ka da hakan ba. Tsakanina da kai sai dai mutunci, tsakanina da kai dangantaka ce na mai aiki da ogansa, tsakanina da kai dangantaka ce ta addini, bayan shi babu komai. Me yasa kake tunanin cewar ina son ka? Kana zato zan so ka ne dan kana da kyawawan, ka dawo kyawawan halayya? Kana zato zan so ka ne dan kana kyakkyawa, mai kuɗi, mai ilimi da wayewa? To duk waɗannan abubuwa ba su nake nema a mijin da zan aura ba. Bara in faɗa maka, ban taɓa son ka ba, kuma ban taɓa ƙin ka ba, sai dai halinka ne bai taɓa burge ni ba. Ban tsane ka ba Sabir, amma na tsani kowane halayya naka, na tsani komai a game da kai, halinka, ɗabi'arka, rayuwarka, yanayin komai naka, na yi tir da su, na tsane su. Ya isa, ya isa. Ya faɗi haka cikin ƙunar zuciya da baƙin ciki da ɓacin ran da bai taɓa jin irinsa ba. Idanunsa ya kaɗa ya yi jawur, hankalin shi ya tashi, yana son barin jikin shi don azabar zuciya ce. Har kin isa in ce miki ina son ki, ki ƙi ni? Ya damƙo hannunta ya riƙe guda, lokaci guda ya ji wani irin yanayi ya murɗe hannunta. Kin isa ki mini wannan wulaƙanci da cin mutunci? Wai ya kike so na yi da ke ne? Ya kike buƙatar haka? A duk lokacin da na nemi wani abu a gare ki sai kin ƙuntata mini, kin ci mutunci na, ko kuma ni na nemi na yi miki haka sai kin dawo da abin kaina. Wace ce ke? Me kike ji da shi ne? Me kike ji a kanki ne? In kin tsani halina, ai na canza halina. Ya daka mata tsawon da sai da ta tsorata gami da ƙara murɗe mata hannu sai da ta yi ƙara. Sannan ya ce, na canza halayyata ko ban canza ba? In halina kika tsana, ai na canza wancan hali. Ko dai kin yi niyyar ƙasƙantar da ni ne da cin mutunci na? Me na miki da me na miki mai tsanani? Duk ƙoƙarin da na yi ba ki gani, menene zai ragu a jikinki in har kika bani dama na ƙuntata miki ko da sau ɗaya ne domin in samu in huce? Duk hanyar da na ɓullo miki sai kin kauce. Wai ke ba mutum ba ce? Ko kin fi sauran mata ne da suke bina suke rububina? Matan da suka amsa sunan su mata masu kuɗi, masu kyau, wayayyu, da me kika fi su? Bara ki je, ba na son ki, ba na son ki, ba na son ki, na tsane ki. Kar kanki ya girma, ki ɗauki girman kai ki sa don Sabir ya ce yana son ki, ke kuma ki ƙi shi. Dama yaudaran ki na yi niyan yi, ba soyayya ba ko kaɗan babu ita a raina. Na yi niyya na yaudare ki ne. Duk abin da na yi a kwanakin nan na yi ne domin na yaudare ki, amma duk da haka har yau a halin yanzu kina nan kin ƙi ni, kin ƙi ki bani dama har kullum, kullum, kullum. Yau ɗin ma kin maida abin kaina, kin ji daɗi a ranki. Ki je, kin yi nasara a kaina, na haƙura, na yadda na faɗi, kin yi nasara, na faɗi ne kuma. Ya faɗi haka cikin hawayen da ya gangaro masa, ya cillar da ita gefe guda. Ki tafi, ki tafi, ni ma na tsane ki, na tsani ganin ki. A duk lokacin da na ga mummunan fuskar ki zai tuno min da mummunan faɗuwan da na yi. Nan ya wuce cikin fushi ya tafi ya bar ta a wurin tana kuka. Kuka sosai ta yi, wadda shi take yi wa kukan ba wai kanta ba. Yaushe Sabir zai fahimta? Yaushe Sabir zai gane gaskiya? Idan Ibrahim da yayar shi suka ji labarin nan ya za su ji? Ita ma ta ji baƙin ciki balle su. Duk laifina ne, ta faɗi haka cikin muryar kuka. Me yasa na faɗa masa maganganu masu ciwo haka? Me yasa ma na kushe masa halayyarsa a gabansa? Ni ba na yi wa Allah laifi ne? Ba rawa na yi Allah ya bani halin da nake alfahari da shi ba. Me yasa na yi wa Sabir gorin hali? Ya zama dole ne na gyara kuskure na. Ba zan bari ya koma halin da ya bari a baya ba. Ba zan bari Ibrahim da Sista su ji labari ba. Ba zan ƙwace wa Sabir kyakkyawar rayuwar da ya fara ta ba. Ta tuno da yadda suke kwanakin nan kullum cikin dariya da wasa, yanzu shi kenan zai koma cikin halin kunci saboda ni, saboda wani rayuwan da ya ɗauko. Take ta miƙe tana share hawaye ta nufi ɓangaren shi. Ba dai ɓata min rai yake son yi ba, to zan ba shi dama ya ɓata min rai. Dama na san niyyar Sabir da manufarsa Da na ƙyale shi, ai tun farko da na sani da na ƙyale shi. Tana isa falon ta haura sama inda ya rufe ɗakin shi gam. Abin da ya jima bai yi ba kenan. Tana jin shi yana ta rusa kuka tamkar ƙaramin yaro, tamkar yadda ya saba a da'irar shi ya ɓaci. Ta dinga buga ƙofar tana roƙon shi, ya ƙi buɗewa, ko kula ta bai yi ba balle ya saurare ta. Ta sa masa kuka tana masa magiya, "Don Allah Sabir, ka yi haƙuri ka saurare ni, ka yafe mini, don Allah na roƙe ka. Ki tafi, na faɗa miki bana buƙatar sake ganin ki. Just go, you are free." "Ina buƙatar ganin ka Sabir, ka yi haƙuri don Allah, ba don ni ba, ba don halina ba, ka saurare ni." Nan ya ɗan sauko daga dokin zuciyar da ya hau, ya buɗe mata ƙofa ya koma ciki ya juya mata baya. Shan gabansa ta yi, fuskan shi nan jawur alamar ya ci kuka, yana cikin ɓacin rai ne. Ta ƙura masa ido, ya kau da kai. Ta kira sunan shi, "Sabir, please, kalle ni don Allah, Sabir." Ta sake kiran sunan shi, ya juyo ya kalle ta. Ta langabar da kai tare da kama kunnenta ta ce, "I'm sorry, sorry, na yi laifi, na yi babban kuskure, ka yi haƙuri ka yafe mini. Na yi kuskuren faɗan abin da bai kamata in faɗa maka ba, na ɓata wa Sabir rai, ka yi haƙuri. Believe me, you are cool. Ni kaina na san ka fi ƙarfin Dida, babu abin da za ka yi da Dida. A matsayin Dida a rayuwar Sabir na ma'aikaciya ce kawai, bayan shi babu wani matsayi. You are very sweet and cute. Zan ci gaba da maka addu'ar Allah ya kawo maka wadda tafi ne a rayuwarka, wacce za ta saka ka farin ciki. Na riga na san Sabir ya canza, ya zama namijin ƙwarai fiye da yadda sister ke so, fiye da yadda Uncle Ibrahim ke tsammani, kuma na tabbata idan Daddy ya dawo zai yi alfahari da kai Sabir. I'm sorry, na bata maka rai. A shirye nake da duk hukuncin da zaka yanke mini, ka hukunta ni kowane irin hukunci, na yi kuskure." Zuciyarsa ne ta masa sanyi, kalamanta sun masa daɗi, ya manta da komai, ya yi murmushi sai, "Dida, you are too good to make me better. Kina da matuƙar wayo har kika iya controlling na fushina da ni kaina. Kin yi kuskure ɗaya, da gaske ne ba na son ki, amma matsayinki ya wuce na mai aiki. Sannan abin da na faɗa ɗazu ba ƙarya ba ne. Me yasa kike da kyau bayan ni na san ke ɗin ba kyakkyawa ba ce? Amma duk da haka." Ta yi sauri tare da cewar, "Sabir, ka bar ruɗar kanka. Ni dai da ni da kai duka mun san cewa Dida sai godiyar Allah, amma baka isa ka kushe Dida ba." Ya yi murmushi tare da cewa, "Na yarda da kyau a idanun mai shi yake kyau, ba wai a fuska ba. Tabbas haka yake, na yarda akwai inda kyau yake ɓuya a jikin mutum, wadda yake fitowa ya ƙawata fuskar mutum, ya zamo ya samu kyau dawwamamme, kyan da baya tafiya, baya koɗewa, baya ƙarewa, kyau irin na Dida." Ta yi dariya tare da cewa, "Oh my God, Sabir, ka soma ko?" Sabir ya soma girma, har ya soma magana irin ta manya. Ya ɓata fuska tare da cewa, "Please mana." Ya faɗi haka cikin shagwaɓa. "Ni ba yaro ba ne, ki daina ce mini yaro. Sannan punishment ɗinki, za ki zama abokiyar Sabir forever. Daga yau ba faɗa ba, babu waye, babu waye, babu waye, sai dai abota. Kin yarda?" Murmushi ta ce, "Na yarda, na amince. To yau babu baccin safe, zan taya abokiyata aiki da gyara. Shikenan. Ban ƙi tayin abokina ba, na baka gyaran ɗaki da bathroom. In har baby nawa zai iya, baby friend ɗina." Ya harare ta ce, "Waye babynki? Kin manta? Kin manta karon mu ko? Ko so kike nuna miki halin babyn ne?" Tam. A'a, yi haƙuri, yi haƙuri, ya yi haƙuri. Hannuna yanzu ma ciwo yake. Nan ta yi ƙasa ta gyara abin da za ta gyara, sannan ta shige kicin ɗin ta haɗa musu breakfast. Tana shirin fitowa ya sauko, ya yi wanka, ya shirya, ya shirin tafiya ofis. Dai dariya ta ce, "Amma ka burge ni, haka ake son boss ya fita aiki da wuri domin na ƙasa da shi su yi koyi da shi." Ya yi dariya, "Na gode da yabawar ki." Ta yi murmushi ta ce, "Ga breakfast." Ta ja mai kujera, "To zauna." Ya zauna. "Thanks, sweet Dida." Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kai. "Ne zan wuce, sai ka dawo, amma fa kafin ka dawo zan yi maka abinci." Dida ya kira sunanta, ta jiyo ta kalle shi ce, "Please, daga yanzu ba sai kin sake waɗannan abubuwa ba. Ki bari za a dawo da asalin masu yin aikin nan su dawo. Me yasa? Ba ka so ka ci girki na ne ko kuma girki na bai da daɗi ne?" A'a Dida, ba haka ba ne. Dama wannan ba aikin ki ba ne. Fitina ce kawai ta sa, tunda dangantakar mu ta canza. Let this also change. Murmushi ta ce, "Yadda ka ce haka za a yi, abokina.
Ta juya za ta tafi, ya sake kiranta tare da cewa, "Dida, magana ta ƙarshe don Allah, in tambaye ki, zaki bani amsa tsakani da Allah?" Ta girgiza masa kai, "Sosai ma kuwa, inda yana sani." Ya kalle ta ce, "Dida, me yasa ba kya so na? Me yasa kika tsane ni?" Shiru ta ta rasa me za ta ce masa. Ya lura da hakan ya sake ce mata, "Ba wai son soyayya ba, so haka na tsakanin mutum da mutum. Ki faɗa mini me zan yi a duniyar nan ki so ni kamar yadda kike son Uncle Ibrahim da sauran jama'a. Ki faɗa mini me zan yi, me zan yi?" Dariya ta ce, "Sabir kenan, babu wani bambanci, ba wani bambancin wani abu ba ne. Ina son ka ko na ƙi ka, duk ɗaya ne a wurinka, da in so ka da in ƙi ka. Sannan a halin yanzu baka da buƙatar yin wani abu domin na so ka, saboda duk abin da za ka yi daga safen nan zuwa yanzu ka yi, matsayinka ba ƙarami ba ne a wurina. Ka yafe laifin da na yi maka, ka yafe kuskurena, kuma ka ci gaba da zama da ni. To a halin yanzu ka yafe laifin da na yi maka, ka yafe kuskurena, ka ci gaba da zama mutumin ƙwarai. Sabir, really respect you a lot. Yanzu ma bana ƙinka, halinka na da ne nake ki, wadda a yanzu Sabir ɗin da ke gabana ba shine wadda na sani na baya ba. Wannan sabon abokina ne, kyakkyawa, haɗaɗɗe." Sabir ya yi murmushi wadda ya ƙara yi masa kyau da ƙwarjini. Suka yi sallama ta koma ciki. Tun daga wannan rana shiri da shakuwa mai tsananin ƙarfi ya shiga tsakaninsu da Sabir, inda ya samu sabuwar dangantaka a gun Dida da Inna Mai Fura, inda suke kula da shi. Duk wata damuwarsa yakan faɗa musu, ya mai da su tamkar ‘yan uwansa. Haka zalika su ma sun riƙe shi bisa gaskiya da amana. Duk abin da ya shige masa duhu ta harkar aiki, Dida zai so kira a waya, da duk wani abin da zai yi domin ya faranta musu rai shi ma yana yi, su ma sukan yi masa komai. Haka zalika kamar sayayya da kyauta da duk wani abu da zai yi musu. Lokaci guda suka zamo masa mutane masu muhimmanci a rayuwarsa. Wannan abun ba ƙaramin daɗi ya wa Ibrahim ba da ya ga haka. Hakan ya sa ya je kawai ya samu Dida da kakarta Inna Mai Fura ya musu godiya. Dida ta kalle shi ta yi murmushin ganinsa cikin farin ciki wadda ya sa ta nishaɗi. Ita kuma ta ce, "Ibrahim, babu abin da na yi, duk abin da ya faru, faruwar hakan haka Allah ya kaddara zai faru. Allah ya shirya Sabir, ba wai dan mu ba ne. Haka zalika shi ma ya yi wa kansa gata da adalci. Kuma Sabir, he is not that bad. A halin yanzu ba haka ba ne. Zamana da shi ne na fahimci yana da sauƙin kai. Na fahimci rayuwar kaɗaici da kewa ne abin da bai sa ba abin da baya sa mutum. Wani lokaci idan mu ɗin ma muka samu kanmu a cikin kewa, halayyar mu ne ke ɗebe mana komai mai kyau ɗin, yake kore mana mummuna. To a halin yanzu dai alhamdulillah, Sabir ya zamo sabon mutum. Ba kai kaɗai ba, ni kaina ina murna da wannan canjin da aka samu a tare da shi." To wannan kenan daga cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 9. Allah sarki, rayuwa kenan. Wadda Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuto muku shi, ni ko mai nishaɗantar da koran karanto muku shi nake cewa mu je zuwa domin jin labarin yadda zai kaya. Wannan kenan. A cikin wata guda komai ya daidaita. Sabir na zuwa ofis, yana zuwa asibiti tare da Ibrahim. Duk wani saɓani sun yi kiliyarin nashi, yayin da Dida ta koma aikinta a ƙarƙashin Momi baki ɗaya gida da ofis. Haka zalika suna nan tare da Sabir da kuma Ibrahim. Shakuwa ne da ta shiga tsakaninsu ba kaɗan ba, barin ma Sabir domin ya fi yawa shakuwar nasu, saboda shi duk lokacin da ya tashi daga aiki yana tare da ita da kuma Inna Mai Fura. Ita kuwa a nan ne yake hira ma da daddare a wurinsu kafin ya kwanta. Inna kuwa koyaushe suna tare. Haka zalika idan kuwa fita zai yi, to Dida ce abokiyar rakiyar nasa, ko tana so ko ba ta so, haka zai bincike ta, dole sai sun fita. Idan mata ƙi ba zai bar ta ba. Lokacin da Dr. Suleiman ya dawo a ranar, ya tarar da Sabir ya canza, ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Ya lura da wani sabon hankali da nutsuwa da ya shige shi, wadda yaron yake masa rashin kunya, yau kan dai shi yake masa magana cikin ladabi da nutsuwa tsakanin shi da shi ya girmamawa. Tsananin farin ciki ne sa ya rungume shi sosai yana masa farin ciki, ya ce, "Yaro, yaro na zama babban mutum, smart businessman." Ya tabbatar masa da duk abin da yake so zai masa a rayuwa. In ma Najeriya din yake son bari, yanzu zai bari, a shirye yake bar shi, saboda ya tabbatar duk inda ya shiga yanzu kan zai riƙe kansa. Nan take Daɗi ya sakar masa ragaman komai.
Duk wata dukiya da komai da komai ya riƙe shi, yake kula da shi, ya sakar masa duk yanda ya ga dama yanzu zai. Haka zalika yana nan har private jet ɗinsa sai da ya mallaka masa domin jin daɗinsa. Haka suka ini suna hira, kusan kwana ma suka yi a wannan rana. Ya dubi Sabir inda ya tafiyar da business na a yan watannin nan da riban da aka samu a lokaci guda. Duk da haka duk wani damuwarsa akan Sabir ya neme shi ya rasa. Haka ya sa shi tsananin murna, inda ya ji ba kaɗan ba da irin daɗin da bai taɓa jin irinsa ba. Wannan girmamawa da ya gani na musamman baban nan nasa na nuna masa ne ya sa shi matuƙar farin ciki da jin daɗi, shi ma yana taya shi murna. Ya kira Sabir suka gama magana, ya nufi wurin Ibrahim da gudu ya faɗa jikinsa yana tsalle, "Uncle Ibrahim, yau Daddy ya mini abin da ban taɓa zata ba a rayuwa. I'm so happy." Ibrahim dariya ya inda ya tashi murna, har ya goya masa, har goyo sai da ya masa, suka zagaye filin wurin. Dida inda ta shigo daga nesa tana ta dariya. A gefe guda kuwa Dr. Suleiman saboda tsananin farin ciki take sa aka kira masa Ibrahim domin godiyarsa na musamman, inda ya lura ya nuna masa jin daɗinsa. Ya kalli Ibrahim cikin tsananin farin ciki ya ce, "Ina matuƙar farin ciki da godiya sosai a gare ka. Tabbas ka yi mini babban halacci, halaccin da ba zan taɓa manta da shi ba. Godiya ma ba zai yiwu ba. Haka zalika ina mai tabbatar maka da matsayinka da ƙaunarka a zuciyarmu gabaki ɗaya a gidan nan ya ƙaru fiye da tunanin mutum, fiye da na da." Ibrahim ya sunkuyar da kai cikin girmama ya ce, "Daddy, na gode da yabawarka da ƙaunar da ka nuna mini. Kamar yadda kake ƙaunata, ni ma haka nake ƙaunar ku da zuciya ɗaya. Zan kuma yi wa gidan nan abin da ya kamata. Duk wani na hidima abin da suka yi min ba zan iya biya ba. Na yi ƙoƙari ne da iyakar ƙoƙari na wurin dawo da Sabir kan hanya, sai dai ban yi nasarar hakan ɗin ba, sai da ƙoƙarin da na yi bai tafi a banza ba. Na samu wacce a dalilinta ne, ta hanyar ta ne, da yardan Allah Sabir ya kawo wannan matsayi da yake kai a yanzu." Nan fa Ibrahim ya fara ba wa Daddy labarin yadda suka kasance da yadda abubuwa ya fara faruwa tsakanin Dida da Sabir. Bayan gama labari, Daddy ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya ce, "To babu komai, zan je har wurin maman nasu domin ji wani irin alkhairi za a yi wa yarinyar nan da iyayenta. Hakika sun min abin da ya kamata." Ibrahim ya ce, "Daddy, yarinya ce mai ƙoƙari da ƙwazo da kamun kai, tana da komai da komai, tana da respect, ba ta da kuɗi. Haka zalika kuɗi zai zamo kamar wani cin mutunci ne a gare ta ba ta kuɗi. Daddy, tunda tana da ƙoƙari da ƙwazo da jajircewa akan aiki da iliminta bai yi nisa ba, amma fa tana buƙatar ilimi. Haka zalika kuma a ɓangaren business tana da ƙoƙari, tana da talent sosai. Ina ga za mu ƙaru da ita, ita ma ta ƙaru da mu. In har ba za mu takura ba, me zai hana ta zamo wani abu a birnin gayu na kamfanin nan gaba ɗaya? Ina ga za ta ji daɗin hakan ɗin. Sannan kuma idan muka bata babban matsayi a kamfanin nan za ta ji daɗi. Sabir ma zai so haka." "To shikenan," in ji Daddy, "duk yanda kai daidai ne. I trust you, I trust. Sai ka sama mata wuri." "Na gode, Daddy." Da wannan suka yi sallama, zuciyarsa na cike da murna, murna ga Dida ta samu gurbin aiki, ga yayarsa Farida na dawowa a satin nan. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarin namu, zaune take a gaban kwamfuta, ta yi nisa sosai, tana kuma tura abubuwa ne inda ba ta ma jin komai, shiru. Bata ankara ba sai ta yi an fincike ta. Ihu za ta yi, Sabir ne saurin rufe mata baki da hannu. Hannunsa ta riƙe gam, gyalenta ya rufa mata. "Me haka ne Sabir? Ina za ka kai ni ne? Ni fa bana son haka." Bai saurare ta bai buɗe mota ya saka ta kawai, ya buɗe ya shiga, suka soma tafiya. "Me kake ne haka?" Ta faɗi haka cikin ɓacin rai. "Ni fa na tsani wannan halin naka, kuma wallahi kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni, bana son wulaƙanci." "Allah ya baki haƙuri uwata, ba zan sake ba. Yanzu ma ya zama mini dole ne na tafi da ke. It is very important to celebrate this day with you. Menene ya faru? Me ya faru a yau din? What so special about today? Menene matsalar ɗin? Kin san Daddy ya dawo yau. Irin yabon da Daddy ya mini da abubuwan da ya min bai taɓa min irinsu ba. Dida, ban san ta ya zan yi hakan ba, ban san ya zan yi in gode miki ba. Kin san cewa duk abubuwan nan da ya faru ya faru ne a sanadinki. Wasu abubuwa kuma da suka yi kin yi min sun faru ne sanadin kalamanki na rana, sun sa na shiga hankali na. Haka zalika na so ma nema wa kaina respect da power. Na san Daddy yana sona, kuma kullum ina ganin sona a tare da shi. To amma yau wani irin abubuwa da na gani da girmamawa da wani Respect na musamman da ya bani bayan so abin yayi yawa. Ba zan kwatanta miki irin jin daɗin da nake ciki a yau ba. Ya zama dole ne celebrating na wannan rana a tare da ke. Please, dan Allah karki ki taya ni. Dida ta yi murmushi ta ce, to na ji daɗi, ina kuma taya ka murna. Yau ranar ka ce, don haka ba ni da ja akan duk abin da kake buƙata a wurina. Good, to bari mu fara shopping. Girgiza kai ta yi, Sabir sarkin kashe kuɗi, kar ka yi haka fa. Haka suka ini suna yawo suna shopping na cin abinci da wasu abubuwa, kayan sawa, kwalama, babu wadda bai saya mata ba da nashi da nata. Daga nan ne suka wuce Long Drive, inda suka je yana nuna mata, sai nuna mata private jet ɗin da aka bashi, inda ya mata alkawari wata rana zai kai su yawo a duniya da ita da kakarta. Ita dai jinsa kawai take yi tare da murmushi. Lallai Sabir bai da damuwa. Da yamma liƙis suka dawo da niki-nikin uban kaya suka yi ɓangaren su Dida. Nan suka haɗu da Inna da Uncle Ibrahim, suka na hira cikin jin daɗi, suna shawarwari da barkwanci. A lokacin Ibrahim ya yi wa Dida albishir na sabon aikinta, inda ta dinga ji kamar a mafarki. Inna har rawa sai da ta yi dan daɗi. Haka Sabir murnan shi yayi ya fi na Dida ma. Dida ta yi tsit tana tunanin ta ya za ta yi da Momi kenan. Ta ce, Ibrahim, Momi kuma fa? Kar fa ki damu. Muryar Momi ne kawai da ta ji daga baya. Da mamaki ta ce, Alhaji ya mini bayanin komai da sosai da sosai akan aikin da aka baki. Ba ni da matsala da haka. Ba ni da matsala. Na kuma ji daɗi ba kaɗan kaɗan ba na abin da kika samu. Tabbas Dida ke yar baiwa ce, ke ɗin mai sana'a ce, kuma ke mai sa'a ce ƙwarai da gaske. Ki gode wa Allah. Har yanzu fa zan so ki ci gaba da mini lissafi. Sabir ya kalle ta yayi dariya ya ce, Momi, me zaki da kuɗi da yawa haka? Ta harare shi ta ce, ka fi ni sanin muhimmancin kuɗi da darajar su. Nan ta miƙe ta bar su suna dariya. Dida ta harare shi ta ce, Allah Allah, ba kyau rashin kunya wa babba ba, gara ma ka gyara halinka. Yayi dariya, to mama, to mama Dida na naji. Ta ɗauki filo ta hurge shi da shi ta ce, kaji kaji da shi ne. Inna da Ibrahim suna musu dariya. Ya haɗe hannu yana kallon su haransa ya ce, so cute together. Ya fice kawai. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Lallai kam ta ci gaba da tafiyan su. Dida da Sabir suna nan suna aiki tare a kamfani ɗaya, duk da dai ba wuri ɗaya suke ba, amma dai matsa kowa da ofis ɗinsa da kuma aikinsa. Amma kullum Sabir yana ofishin Dida, wani lokaci aikin nasa ma ita take karɓa ta yi. Ibrahim kuma yanzu kacokam ya fi ba wa asibiti muhimmanci. Zaune take kan sallaya bayan idar da sallar asuba tana karatun Ƙur'ani. Wayanta ta yi ƙara, bata kula ba har sai da ta kai ƙarshe sannan ta mai da hankalinta kan wayar. Sabir ne ke kiranta. Ta ɗauka ta ce, lafiya kuwa? Ta tambayi kanta. Nan fa ta yi saurin ɗauka. Sabir, lafiya? Ihunsa ta ji. Dida, ki taimake ni, wayyo Allah Dida, zan mutu. Na kira Uncle Ibrahim, wayar shi a kashe, zan mutu, ki taimake ni. Ƙara ta ƙara ji yayi tare da katse wayar. Hankali a tashe ta fita a ruɗe da gudu ta nufi ɓangaren sa. Ɗakinsa ta wuce kai tsaye, ta tarar baya ciki. Kwala masa kira ta yi da ƙarfi, Sabir! A ruɗe Dida da ta ji muryarsa ƙasa ƙasa a toilet nan ta yi sauri ta shige toilet, ta hango shi yana makure a jikin bango tamkar wani wadda aka shaƙe shi, ko motsin kirki baya iya yi. Yana nuna mishi inda take. Sabir, menene? Ya dinga nuna mata kafar shi da ɗan yatsa. Ga wani tsoro da ya bayyana a idanun shi. Bata ga komai ba. Dida, duba da kyau, ya faɗi haka cikin muryar ruɗu. Ki zo a hankali, wayata ta faɗa a ruwa, ki kira Uncle Ibrahim dan Allah ya zo da bindiga yanzu. Ta zaro ido, bindiga kuma? Ta faɗi haka da ƙarfi tana ƙoƙarin matsawa kusa da shi. Idonta ne ya kai kan abin da ya firgita shi. Ba komai ba ne sai wani ƙaton ƙadangare ne, irin rikakkun ƙadangaren nan, yana nan a gefe a wurin. Sabir ya ƙara shigewa jikin bango ba tare da ya ankara ba ta ankara ba ta ji ihun shi. Take shi da mata ya zube sumamme a wurin. Sabir! Ihu take a tsorace tana kiran Ibrahim, tana ta kiran shi ya zo a cire ƙadangaren nan. Yanzu kuwa Sabir, ƙadangare ne ya tsaya yake ma wannan ihu duk wannan razana da firgita da ya yi ɗin. Tawul ta zaro ta kori ƙadangaren nan, amma ta lura baya iya motsin kirki shi ma, da alama ƙadangaren ya galabaita, ya sha wahala, tamkar ya jima a wurin ne babu ci babu sha, domin har kalan shi ta canza baki ɗaya. Nan ta sa tawul ta kori ƙadan, ta kama shi ta fidda shi waje, ta je ta yar, ta dawo tana ƙoƙarin jin Sabir daga toilet ɗin, amma ina, ya fi ƙarfinta. Don haka ta sake ƙoƙarin sake kiran Ibrahim. Ta yi sa'a ya kunna wayarsa kenan. Ta masa bayanin halin da ake ciki, ya ce a asibiti na kwana, amma gani nan a kusa ina zuwa. Nan kuwa ta soma ƙoƙarin jawo shi daga toilet ɗin nan, amma ta kasa. Don haka ta fita ta kira ma'aikatan gidan ɗin domin su taimaka mata. Suka ɗauko shi aka kai shi gado, ta lulluɓe shi tana Kaiwa da komowa. A halin nan Ibrahim ya zo same su, bai ɓata lokaci bai kan Sabir ɗin, me ya faru? Nan ta masa bayanin abin da ya faru. Ibrahim ya fahimci dalilin amma bai ce mata komai ba, ya hau yan dabarbarun su na likitoci. Yayi nasarar Sabir ya farfaɗo, inda ya tashi a firgice ya kankame Ibrahim yana rawa, jikin shi na rawa. Ya ɓoye kansa a jikin Ibrahim tare da cewa, "Uncle Ibrahim, a kori ƙadangaren nan, gashi na yana hawa jikina. Uncle Ibrahim, ba shi da kyan gani, jikinsa ba kyan gani." Yi shiru Sabir, kadangaren ya tafi bayana, na cire shi. Dida ne ta faɗi haka tana kallon sa a ruɗe. Ganin ya kasa samun nutsuwa ne yasa ta soma masa addu'a tana shafa masa. Haka ya fara samun nutsuwa. Ibrahim ya kawo alluran bacci ya masa, bacci ya ɗauke shi, amma duk da haka yana firgita. Daga nan ne ya ɗauke shi ya koma da shi ɓangaren shi baki ɗaya, domin hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Dida har yanzu abin bai daina ɗaure mata kai ba, wai akan ƙadangare Sabir ya shiga wannan hali. Ibrahim ya kalle ta ce, "Dida, Sabir haka yake tun yana ƙarami, yana tsoron waɗannan abubuwa da kika gani. Ya taɓa tsorata shi yana ƙarami ma. Kwanaki sai da ya farfasa gilashin ɗakinsu da na windo da na ko'ina. Wani irin yanayi, ƙadangaren ya zama wani koken gani ba shi da shi. Haka zalika ya firgita Sabir fiye da tunanin ki." Ta kalle shi ta ce, "Amma Ibrahim, ba maganinsa ne? Yana da matuƙar muhimmanci a cire masa wannan tsoro, kuma ina gani rashin ma sakaci da addu'a ne. Sabir yana likita amma yana tsoron waɗannan abubuwa, ya yi karatun." Dida, wannan halitta ne, haka Allah ya yi shi. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a littafi na 9. A yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na 10 wadda shi ɗin ma tare suke. To alhamdulillah, ga mu nan dai cikin littafi na 9 kan mun zo ƙarshen shi. To littafi na 10 ma da yardan Allah yana nan tafi gare ku. Sai dai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Sa'adatu Waziri Gombe.